To yana daga cikin ɗabi'a ta musulmi sukan yi karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Na'am, mun kawo a nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malamin shi yakan zo su zauna suna tilawar abin da aka sauke mishi a cikin shekara. A watan azumi sai su zo suna tilawa. Waye malamin shi? Shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Jama'a kun gane wannan da kyau? Wannan ya sunnanta karanta Alƙur'ani a dare rakin Ramadan. Kuma wannan karantawar kuji karantawa ce ta a zauna a karanta shi a fahimce shi, domin aikin da mala'ika Jibril yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. A zo a karanta shi da daddare, a yi tilawa, a fahimce shi, a gyara hadda, a karanci addinin musulunci, sai gari ya waye, Annabi ya waye gari cikin farin ciki. Ina jin mun karanta haka dai, babu shakka a cikin farkon Bad'ul Wahayi ko babu shakka haka. Sannan na biyu, mun karanto cewa Abdullahi dan Abbas mun ji yayi tafsirin wasu ayoyi a cikin wannan babin. Dalili akan sahabbai suna yin me? Suna yin tafsiri. Sa'an nan shi kanshi Annabi mai Allah ya ce, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Jama'a, wannan ya nuna ashe tafsirin in aka zo ba wai tafsiri ne za a yi na sauka ba. Me za a yi? Tafsiri ne na bayani, na fahimta. In ya zama wannan saukar da Ƙur'ani da koyawa Annabi fassarar shi da gane ma'anar shi da hadda shi, a shekara nawa Annabi ya yi? Shekara 23. Ya ce mun yi maka haka ne saboda me? Linusabbita bihi fu'adaka, domin me? Don mu tabbatar da shi a zuciyarka, ka iya haddace shi, ka iya fahimtar shi. Wa rattalnahu tartila, kuma mun karantar da kai shi dalla dalla. Dan haka jama'ar musulmi, a shekarun baya kukan neme ni da in zo in yi muku tafsirin Alkur'ani, wanda tafsirin farko da na fara sa kaina wajen shekara 25 da ta wuce, ni da kaina nake tafsiri a masallacinmu na Muciya. Wannan tafsirin ba a ɗaukar shi a kaset, ba a saka shi a gidan rediyo, ba a ɗaukar shi, ba a sa shi a lasifika. Tafsiri ne nake musu duk ranakun Laraba ko ranar Asabar da Lahadi. Mata kuma in ne musu duk ranar Laraba da ainihin rana. Haka tafsirin mu da yake. Ana nan mutanen Cikaji suka nemo ni, na zo na fara musu tafsiri na farko a 1990, yau shekara 18 da ta wuce. Wannan shine lokacin farko da na fara fitowa a cikin jama'a a sa lasifika ana yin tafsiri, yau shekara 18 da ta wuce. Wannan lokacin an rinka samun matsaloli ba don komi ba, saboda har zuwa wannan lokacin ni tela ne. Tela kuma idan azumi ya zo lokacin ne lokacin samu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Don haka da rana ina wurin ɗinki, da daddare ina wurin tafsiri. Amma mutane suna da ɗabi'ar in ka zo kai musu karatu suka ji daɗi, da rana kuma sai su biyo ka gida, da rana sai su biyo ka shago. Muka rinka samun matsala da su cewa ni dai na lamunce muku, in dai muku tafsiri ne da daddare to ba zan taɓa takura ba, amma kada wanda ya biyo ni shago na da rana. Sai suka kasa fahimta, ai musulunci suke so, ai kaza kaza. Sun kasa gane cewa da'awar mu ta Ahlus Sunna ba da'awar cuwa-cuwa ba ce. Za mu ɗauki nauyin kanmu mu je mu ainihin yi kwadago, mu yi abin da za mu ci abinci, da daddare kuma sai mu zauna makarantar. Wannan ya fiye mana mutuncin a ce da rana mu taru mu ta karatu, da daddare mu taru mu yi ta karatu, sannan wani ya ɗibo sadaka ya ba mu. Ya ba mu don Allah, ya ba mu don muguwar manufa, mun dai kaskanta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun da ke bayarwa a sama yake, wanda ke karɓe fa a ƙasa yake. To tsarin malaman salaf jama'a shine gwamnatoci ne na musulunci, Sayyidina Umar ya fara irin wannan, suke riƙe malamai sai su ta wa al'umma hidima. Don haka dare da rana sai malamai su ta hidima. Shi yasa kuka ga ba a taɓa samun mutane masu ilimi bayan sahabbai irin tabi'ai. Sirrin shine gwamnatin Umar ce ta zo ta riƙe malaman, ta wadata su, sai suka yi ta karantar da mutane. Sai sahabbai hadda Qur'ani sai ta zama musu mai wahala a zamaninsu, amma zamanin tabi'ai fa sai ta zama musu mai sauƙi, tun daga malaman nan burjik. Malami an ɗau nauyin shi, ɗalibi an ɗau nauyin shi, karatu zai yi wahala? Ba zai wahala ba. Kuma albashi Umar yake ba su mai yawa, wannan sai ya sa sai ilimi ya haɓaka. Jama'a, har sai da tabi'ai suka zo fa suna zaurance da Ƙur'ani.
Sai ka haɗu da mutum mummuna, in ka so ka zage shi, madadin ka ce wane kai mummuna ne, sai ka ji ya ce wa idhal wuhushu hushirat. Ma'ana yanzu aya ce da ayar yake mata kyare, kuma ita kuma sai ta kalle shi ta ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu. Wai yana kwatanta mu da cewa mu wa idhal wuhushu hushirat, mu kamar dabbobi muke, shi ya manta yadda yake. Kaga da Qur'ani suke magana. In ka haɗu da mutum ka ce mun mata wa saltal Madina, tun yaushe ka iso Madina? Sai ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ce da zuwa na da kwanaki na da komi da komi da zan yi har in bar garin kwana 30 zan yi ko wata 30 zan yi. Amma da Qur'ani suke magana saboda mai ilimi ya wadata. Da mu muka zo muka samu kanmu jama'a a halin babu irin waɗannan gwamnatocin, sai muka ɗauki wata khitta waɗanda sahabbai suka ɗauka a zamanin Annabi da zamanin Abubakar, shine lokacin da ba kuɗi. Malamai a wannan zamanin sai su je su yi sana'a da rana, da daddare sai su zo su karantar da mutane. Su ma jama'ar da ake karantarwa in rana ta sai su je su yi sana'a, sai ku ga an rayu a cikin haƙuri. Shi malamin bai samu yadda yake so ba, su ma jama'ar ba su samu yadda suke so ba, amma dai da babu gwamma ba daɗi. A lokacin sai mutanen Muciya da Cikaji suka kasa fahimtar wannan, sai kowa ya ce ai shi yana son. Don sadda na fara tafsirin jama'a mamaki ne ya kama mutanen Muciya, don muna yawo ana ganin mu da Qur'ani ana rena mu, ah kai da Allah ba dan gidan wance ba ne, ah kai da Allah ba yan gidan wance. Da muka zo muka fara karatun jama'a musu fa suka tashi suna yi, wallahi ban manta ba sai da aka share wannan watan azumin da Muciya da Cikaji musu ake. Sai a ce kai an ji wani malami yana tafsiri, ina aka samo shi ne? Sai a ce a ai wane ne. Sai a ce kai da Allah su wane da ba yawo da magogi da Qur'ani mai zi ba mai aka iya ne? Sai ka ga gobe mutum ya ce a to je kaka gani mana, da an leko kuma sai a ce amrun azimun, amrun azimun, abin daga Allah ne. Eh, haka fa aka fara. Saboda me? Saboda an ɗauka tun da mu ba 'ya'yan kowa ba ne ba za mu iya ba. To amma abin a wurin Allah ne ba a wurin mu ba. To ana nan wannan matsalar ta sa jama'a sai na daina musu tafsiri. Saboda me? Saboda ya kai zan takura. Aka sake taho marhala ta biyu, aka sake lalubo ni game da tafsiri. Sai zan a wannan lokacin sun takura ni har sana'ar ta ba ta gagara yi. Na ce musu kuma matsalar ita ce ba za su iya riƙe ni ba. Ba za su iya riƙe ni ba jama'a. Gaskiya ni yanzu na gaya muku ko gwamnatin tarayya ba za ta iya riƙe ni ba. Ba za ta iya ba. Don matsalar na ta da fitinar son kuɗi na za a ce ba za a bani ba. To a bannin karantar gari ya waye ba karatu, to a bannin tafin da zan tafi. Ni na san da zan je in samu ko in samu ko ban samu ba, amma dai ni na yi abin da zan yi. Amma in ka ce zauna za mu yi maka abin da muke so, sai mu ci a kai fa ba Umaru dan Haddabi ba ne. Saboda haka abin da muke cewa jama'a, kun ga yanzu da na ɗaukar muku alkawarin karatun Bukhari ɗin nan, wannan alkawarin na ɗauke shi ne fa alkawari ne iya rai insha Allah, Asabar da Lahadi ba za ta taɓa gagara ba. In ina da lokaci Litinin sai in ce a taru, in ba lokaci shikenan gari ya waye kwanciya zan yin huta, zan tafi nema na ne, zan tafi ina ne, ba ruwanka da ni. To amma in ka zo ka ce za ka tare ni a gida, za ka tare ni a ofis, za ka tare ni a hanya, to in fa kuma harkokina suka lalace, to in na juyo na ce to ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago, to fa ba za ku iya ba. Saboda haka kun ga karatun nan na Bukhari in aka ci gaba haka sai ya ɗore, Allah ya ɗore mana shi. To sai me? Sai maganar tafsiri. A daidai wannan lokaci da nake baku labari sai ya zama na bar sana'ar ɗinki kuma na je na shiga harkokin kasuwancin da ba a garin nan ba, wanda suna tirsasa ni in bar garin ko farkon azumi ko tsakiya ko ƙarshen azumi. Da haka fa muka yi ta yin tafsiri, wannan a ƙasar 10, wannan a ƙasar 7, wannan a ƙasar 15, sai in ce to jama'a abin da ne ya samu shikenan sai in yi gaba. Can garin da zan je in sun ganni, a ala gafata malam da watan azumi a zuwa mana tafsiri, sai in ce a kuɗi na zo nema, ba kuɗi ya bani kuɗin da na zo nema, ku bar ni in yi harka ta in koma. To jama'a, Allah ya kawo mu lokacin da ni ina da yaƙinin cewa idan har jama'a ne za su iya ɗaukar nauyi na in yi tafsiri a irin zauƙi na, to gaskiya babu wanda zai iya ɗaukar nauyi na. Ni na san kaina da kaina, ba wanda zai iya. Amma barni ran da na sa maka zan yi karatu in yi, ran da kuma na ce ba karatu ka haƙura kowa ya watse ya tafi harkar shi, ranar karatu sai a haɗu. To amma jama'a yanzu yadda na san na haɗu a karance zan iya yin tafsirin irin yadda nake so.
To da ikon Allah haka na haɗu zan iya ɗaukar nauyin kaina a kuɗance, in zauna in riƙe kaina, in riƙe wurin tafsirin. Don haka bana zan fara yin tafsiri. Ma'ana a wurina shekarun baya ban taɓa yin tafsiri ba, don ina yi ne a gwargwadon yadda mutane suke so. Amma mecece nazariya ta game da tafsiri? Yaya nake ga an dace a yi tafsiri? Shine ana tafsiri ne irin yadda muka san ƙudama'u suna tafsiri, su ne irin su Imam Malik, irin su Ibn al-Qayyim, irin su Qurtubi, irin su yaya. Yaya suke yin tafsiri? Yadda suke yin tafsiri shine malami zai tara jama'a ne, sai je yi bincike game da aya ko game da wata sura, sai je tattaro wannan bincike, sai a zo a raba wa ɗalibai, sai su je su kwafe. Rana ko lokacin da zai fara tafsirin, sai zo yana yi musu tafsirin, yana karanta musu wannan binciken. Sai zama kenan yanzu ba tafsirin Raddul Azhan ne ko Jallalai ne ko Qurtubi ko kuma Razi za a riƙe ba. Shi tafsirin shi malamin ne yake yi. Amma sadda ka riƙe Raddul Azhan kake, ba kai ke tafsirin ba, Abubakar Gumi ne ke tafsirin, sai dai kai kana karanta musu ne. Idan baka iya ta haƙiƙi ba, matsalolin da malam ya kawo ba za ka iya tantance su daidai ne ko ba daidai ba. In kuma ka iya ta haƙiƙi, ka zo kana tantance matsalolin, sai ya zama to yanzu kana haifarwa da kanka shubuha kenan, dan inda ya kawo wata magana in ka ce ba daidai ba ce, sai a ce malam ɗin. To kaga tun farko yaya kai taka nazariyar take. Dan haka littafan tafsiri da ake rubuta su, malamai suna rubuta su ne don su bayyana su fa sun yi nasu tafsirin, kai kuma yanzu ka hada da nasu ka fitar da ya za ka yi naka. Shi Malam Abubakar Gumi yanzu ya duba tafsirin Kifayatu Du'afa Sudan da tafsirin Jalalaini da makamantansu, su ne ya hada da Jamal, Hashiyatul Jamal, su ya hada ya fitar da Raddul Azhan. To kai kuma yanzu wanne da wanne zaka hada ka fitar da naka tafsirin? Saboda haka zan fara muku tafsiri bana, kuma tafsirin za mu yi shi ne tsawon kwanaki 40 za mu yi shi. Shine za a fara tun daga 15 ga watan Sha'aban har zuwa 25 ga watan Ramadan. Kwanaki 15 na farko na ainihin ƙarshen Sha'aban, 25 kuma na ƙarshen Ramadan. Idan aka yi wannan tafsirin jama'a, to na yi muku tafsirin da ne alkawari a bisa tsari na. Na haka in ka ji na ce zan yi tafsiri, kakka sun gumo Raddul Azhan ko Jalalaini ko Qurtubi. Yi salati kawai ka fito gidanka, sai dai taho da kuɗin da za ka sai kofin tafsirin da zan yi a waje. Shine tafsirin da zan yi game da a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ba wai zuwa zan yi ɗauko maka ce to zo Raddul Azhan me ya ce, a'a, ni ne zan je in yi bahasi da kaina, in zo in nuna rubuta abin da nake gani shine daidai. In ba haka ba fa, in wani malami ya yi bahasin da ya keke da keken abin da nake so, sai in je in yi muku photocopy shi, sai in zo in gabatar muku. Almuhimmu dai shine ku ji menene tafsirin Muhammad Awwal Adam Albani, ba tafsirin Jalalaini ba, ba tafsirin Gumi ba, ba tafsirin Qurtubi ba, ba tafsirin kaza ba. Ya zama kenan a wannan lokacin ko da wata Raddul Azhan zan ɗauko, ma'ana wannan maganar na ɗauko ta ne dan na gamsu da ita, ba wai kawai dan takalidanci da malam ba. Saboda haka tsarin tafsirin kamar yadda na ce, dukkan tafsirin ayar da za mu yi, zan je in zauna in rubuto mana, in haƙaƙo mana, sannan sai in ainihin zo sai a yi printing ɗin shi a kwamfuta, ko kuma in je in yi photocopying shi, sai a zo nan ƙofar masallaci, kafin ka shigo sai ka taho da shi. Ma'anar wannan shi ta ce ba za mu yadda da mai saurare a cikin masallaci ba, wanda duk zai saurare ya zauna a waje ya saurari lasifika. Amma mu manufar mu ita ce so muke mu karantar da kai tafsiri irin tafsirin ƙudama'u, ba irin na mutaakhiril mutaakhirina ba. Dan me? Domin so muke ka ginu, kai ma ka je ka fara tafsirin wani lokaci ba da jimawa ba. Ba so muke a ce ran da aka ce babu Albani sai a ce to kuma ku tafi Sokoto ko Kiru ko Gusau ko Fallomi, ku je kuma ku nemo malamin tafsiri ba. So muke ran da aka ce ba Albani, ina waɗanda ya karantar, waɗanda suke da irin wannan karatun da irin wannan manhajin, shine an samu tasalsuli na ci gaban da'awar kenan. Ba wai ya zama a'a Albani ya gama karantarwa ba, sai kuma a je a ɗauko muku hayan wani can ɗan acaɓa, sai zo kuma sai wargaza da'awar da aka share shekara 30 ana yin ta.
Ba wannan ce manufarmu ba. Manufarmu ita ce wannan da'awar muna da yaƙinin ita ce daidai. To ita ce muke so a yi a yanzu, ita ce muke so a gobe, ita ce muke so jibi. To idan kun gane wannan, to sai ya zama ba wai za mu karantar da ku sauraron tafsiri ba ne da kissoshi, a'a, za mu karantar da ku tafsirin ne da kanshi. To sai ya zama kenan su kuma sauran jama'a masu son saurare sai su zauna a waje, sai su saurara. Abin da suka saurara su riƙe na riƙewa, abin da ya gagara riƙewa su je Allah ya cika sa sauran. Amma ɗaliban ilimi da muke so su zama su ne malamai, to muna son a ba da muhimmanci wajen a tsaya a ƙarƙari tafsirin a bisa yadda yake haka. Saboda haka an zo za a rinka tahqiqin mas'aloli ne na game da tafsiri ɗin. A ƙarƙashin wannan karkasa rai za a sauka da wuri. Ba mamaki mu ma mu yi shekara 23 ɗin Allah ya raya mu gwargwadon saukar da Alƙur'anin ko fiye da haka. Kai babu mamaki ma gaba ɗayan azumin ya zo ya ƙare tafsirin kwanaki 40 ɗin gaba ɗaya a a'uzu billahi za a tsaya. Domin mu ba manufar a sauke ba, manufar ita ce a samu ilimi. Wanda a cikin ilimin da ka samu kai kuma sai ka je ka ƙara ginawa, sai kai ma sai ka je wata ran za ka yi tafsirin, kai ma sai ka yi naka tafsirin. To jama'a kun ji tsarin da muka yi, tsarin farko kenan. Tsari na biyu, mata a muciya su kuma masallacinmu na juma'a daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11:30 na safe za mu rinka karantar da su al'aqidatul wasitiyya ta Ibnu Taymiyya. Ba dan koyi ba, dan matan Ahlus sunna su san mecece aqidar Ahlus sunna. Ba sauran karafa, an buɗe labule gari ya waye. Don haka matanmu su san mecece aƙidar mu, ƴaƴanmu su san mecece aƙidar mu. Idan ɗan bid'a baya shakkar ya bayyana aƙidar shi, ɗan sunna ba shi da dalilin da zai ce ba zai bayyana tashi ba. Don haka matan Ahlus sunna za su rinka taruwa daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11:30 na safe dukkanin kwanakin azumi guda 25. Ma'ana za a fara daga 1 ga watan Ramadan zuwa 25 ga watan Ramadan da hantsi ƙarfe 10 na safe zuwa 11:30. Karatun za a yi shi bidiyo da audio ya ɗauka, kuma za a sa a lasifika, lasifikoki 10 za mu zo mu haɗa wa masallacin sabbi gar, amplifier sabo gar, ma'ana kowa ya ji. Ma'anar wannan maza ma za su iya zuwa karatun, amma sai su tsaya can gefe. To amma ka'idar ita ma ita ce ba wai za mu tara matan ne kawai su yi saurare ba. Su ma wannan littafin na aqidatul wasitiyya za mu zo da kwafin shi, kowace ta riko naira 50 ko naira 30 ko naira 100 daidai da gwargwadon yadda kwafin ya kama, su siya a wajen masallaci sannan su shigo. Kada wadda ta sawo mana hijabi kawai ta taho ta zo ta zauna ta saurara, ba mu yadda ba. Sai dai ta zo ta zauna ta buɗe ana karantawa. In kwakwalwarta ba ta kai tana duba baki ba sai ta zauna a waje sai ta ji falala, in ta gama sai ta tashi ta gaba. Amma so muke matan Ahlus sunna su san aƙidar Ahlus sunna gar da gar. Ina fata an gane. Idan la'asar te kuma daga ƙarfe 4 na la'asar zuwa ƙarfe 5:30 na la'asar, nan kuma za mu karantar da maza littafin fiqhu na Ad-Durarul Bahiya na al-Imam Shaukani. Za mu rinka bin sharhoshin shi guda biyu. Sharhin farko Ad-Darariyul Mudiyya wanda shi Shaukani ya abin shi da kanshi, da sharhi na biyu wanda a Sheikh Siddiq Hassan Khan yayi, waɗanda kusan zamanin su ɗaya. Waɗannan sharhohin su ma duk inda ya kai za a yi sharhin, to za a je a yi photostat na waɗannan sharhohin, sai a zo da idda za a karanta. Jama'a ba mu son harafi ɗaya da za a karanta wanda ba shi a gaban ɗalibai. So muke duk abin da zan riƙe in karanta, sadda zan buɗe in ce a cikin sharhi Shaukani ya ce kaza, sai ka buɗo Durarul Bahiyya, ai Ad-Darariyul Mudiyya. In na ce Siddiq Hassan Khan ya ce, sai ka buɗo ainihin littafin Ar-Rawdatun Nadiyya. Wannan photostat ɗin shi ma ba zai wuce naira 50 ko naira 100 ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da muke magana, an ka tattali naira 200 ta isa ta sai maka duk abubuwan da za a karantar. Kuma ka sani da cewa waɗannan kuɗin ka siya ba aljihuna za su koma ba, ko kobo ba zan amfana ba. Ni in na tashi kawai zan yi printing nawa kwafin, sannan sai in printing ɗaya sai in baku. Za ka iya karɓa da kanka ma ka je ka yi wa kanka photostat ɗin, ba wata doka. Kuma kowa ma zai iya zuwa, amma ba za ka je ka ainihin karanta da kanka ka ce ai gashi Albani ne ya rubuta shi malamin mu ba, matuƙar baka zauna ka koya a wurin mu ba. Saboda abubuwan da za mu rubuto, wasu abubuwan ba za ka fahimce su ba sai in mun karanta su mun fasa su.
To in ka je ka fasa su da kanka yadda ka fahimta kuma ka ce Albani ne ya rubuta, eh, Albani ne ya rubuta, amma bai karantar da kai ba. To jama'a, kun ji wannan maganar. Don haka muna fatar waɗannan tsare-tsaren ga yadda muka tsara su, za su buƙaci kuɗi, za su buƙaci kayan aiki, za su buƙaci mutanen aiki. Kuɗi dai shine za a sai kayayyakin ayyukan nan duk da kuka ji mun faɗi. Kayan aiki kuma sun shafi janaretoci da makamantansu. Mutanen da za su yi aiki su ne da ni da zan karantar, da waɗanda za su ja mini baƙi, da waɗanda za su yi aikin amplifier da kamera, da waɗanda za su yi aikin agaji, da waɗanda za su yi sharan masallaci da bayi, da waɗanda za su kawo ruwa. Duk waɗannan abubuwan fa muna son ne kowa zai yi mana wannan aikin, kuma za mu samu ɗan abin siyan geron kunu ko kuma sukari ko makamantan haka na azumi mu bashi. Saboda in ka zo za ka yi aikin kameran nan, za mu turke ka ne na wajen awa 2 ko awa 3. In ka zo za ka yi aikin janareton nan, za mu turke ka ne. To waɗannan abubuwan jama'a baki ɗayansu kuɗi ne za a yi amfani da su. To tun da suka neme ni in fara tafsiri haka na so a tsara tafsiri, amma sai suka kasa fahimta. Domin abin farko da ya fara haɗa ni da su shine waya za su siya ta ₦20 a lokacin, su ƙara wa janareto don janareton ya yi nisa daga masallacin. Amma sai da muka share kusan shekara 2 sun kasa siye, a lokacin ₦20 wayar take. To yanzu jama'a ba fariya ba, ni na yi kuɗin da zan iya ɗaukar wurin tafsirin. Don haka duk waɗannan matsalolin ban ce kowa ya je tattaro taimako ya kawo ba, ban ce kowa ya je wurin yallaɓaiwa na ko Alhaji na ba, ba ruwanka. In za a yi tafsiri ka riƙo naira ka 50 ka zo ka sai wannan handout a ƙofar masallaci ka zo ka zauna. Da tafsirin da komai ni ne zan ɗau nauyi daga kuɗin aljihuna, ba abin da ya shafe ka. Amma aikin alheri ne, in kaga za ka taimaka ba a hana ka ba, amma fa ba a ce maka kawo kaza ba, ba mu ce ba. Ku kuma alhazan birni, duk wanda ya bi ku ya ce ku kawo taimako Albani zai tafsiri, to ku haɗa shi da EFCC. Ɗan damfara ne, ɓarawo ne. Ban ce kowa ya kawo ba, ni ne na ce zan ɗauki nauyin abin, tare da cewa kuɗin da za mu kashe sun wuce ₦500,000, sun wuce rabin biliyan. Don ƙasar kawai da za mu siya da kayan aiki da abubuwan duk baki ɗaya ni ne zan ɗauki nauyi. Don haka an hutar da kowa.